رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين. رياض
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين. Yawan masu kallon Africa TV 3 a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a cikin shirin Fatawa da muke gaito muku manyan manyan malamai domin amsa tambayoyin ku da shafi addinin ku da kuma rayuwanku. A yau a cikin wannan shirin ma tare babban malamin, wato babanmu Sheikh Abdulwahab Abdullah daga tarayyar Najeriya. Imam, muna sake maka maraba shi shirin Fatawa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam, daga cewa ban fara shirin akan lokaci ba, duk da haka dai zan ba da koda minti 1 ne malam a ja hankalin masu kallo, daga bisani mu fara daga tambayoyin da suka zo insha Allah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو مهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم فصل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Muna kira malamai primary da malaman secondary da malamai sama da secondary da kuma jami'o'i. Lokaci ya yi da nan arewa mu mai da hankali yadda za a ba da wannan ilimi mai albarka da amanan yara da aka ba su. Babu shakkan za a ce za a sa yaran ga duba yadda rayuwa mu ya tafi, to ba za a abin kirki ba. An koma makaranta sabon shekara kenan. Wanda suke shugabannin makarantar su saya su gani tsarin da hukuma ya ajiye shi na kwasin da ake ma malamai shekara-shekara na kara ilimi, a gan cewa an saya ana yin sa. Kuma malamai kuma su saya su ba da amana abin da Allah ya ba su. Al'umma ba za su zama mutane ban babu ilimi. Alhamdulillah, islamomi ana ba da karatun Kur'ani, ana ba da ajisai. Wanda muke kira hukuma, mahaddatan Kur'ani wanda Jonathan ya giggina wurare. Jonathan ba musulmi bana, amma ya yi abun da za a gode masa. Ya gina wurare da ya ce musulmi wanda yaran da ba suke yawo a sukuna da su. Gwamnati duba wannan abun da idon basira a nan arewa. Gwamnoninmu su ji tsoron Allah, amma da yaran da malaman su a kan waɗannan wuraren, kuma a samu masana'anta, a samu sana'a da za a ringa koya masu ba tare da wani kashe kuɗi ba ne. Kuma malaman Kur'anin na same su, su kuma a masu daura, a ba su bita wanda za su san yadda zamani ke tafiya. Shi su taimako addu'a. Amma kawai ku ringa gan wasu kamar masu haddan Kur'ani suke su ne ligiman duniya na a ta kama su. Wannan kure ne. Billahi lazim ba Kur'ani ba, ba za a zaman lafiya kasan ba. Duk bala'in da muke shiga cikin arewa muke fito na wala albarkacin Kur'ani ne. Yadda yara da kanan da ciyawa suke karantawa. A mutunta Kur'ani nan. A ce Jonathan shi zai tosaya mana gina na wurare, a ce arne arne ne. Ya laita da wannan arne yi wannan abu. Mun gode masa yi wannan aikin. Kuma ku yi ƙoƙari ku amfani da wannan wuraren. A fara yara yadda za su koma, yaran da suke haddace Kur'ani, a kai su wannan, a sa a koya masu karatu masu kyau. Malam, 'yan Sudan sun zo makarantar mu, zaka gode ma Allah. Hila da sati 2, shi ga yara sun san harfi, sun yi komai.
Sun yi haɗa baki.
Sun haɗa baki. A sami irin waɗannan malamai na koya masu wannan tsari na koya Kur'ani mai kyau, kuma sha shiga da sana'a ciki. Aikin noma ne, aikin POP ne, aikin wani nuna masu. Shi yara su tashi suna da amfani, su taima gwamnati addu'a, su taima kasansu addu'a. Mutum kirki shine ke ma kasansa addu'a. Mutum mai albarka shi ke ma Shugaban kasansa da sauran al'umma addu'a. Mai tsine ma shugabanni da sauran ba mutum ba ne, ko malami ne ya san ba daidai yake ba. Shugabanni addu'a ke masu, ba tsine masu. Kuma ana masa addu'a na ringa ba shawara masu kyau. Kaga nasara da ake samu yanzu, duk waɗannan abubuwan da ake na Boko Haram da fitina, kaga addu'a Allah ke karɓa, kuma an sha Allah Allah shi ba kasan zaman lafiya.
Insha Allah.
Amma ma mu yi tuba, mu yi tuba, mu daina.
Na'am.
In siyasa ku haɗa kanku, duk wanda ya fito yana neman shugaban kasa ko mataimaki ko waye ko gwamna ko waye, ina so ne gyara al'umma, manufanka kenan. To ku haɗa ka ku gyara al'umma, me na ligima? To saboda abin da ke muna kira jami'oyi kuma likitoci, muna roƙon su su dubi Allah, su dubi Allah, su tausaya ma al'umma, su koma bakin aikin su. Kuma shugaban kasa da sauran kuma su dubi Allah, su cika alkawarin da suka masu. Sau su suna da iyali, suna buƙatar ci, suna buƙatar sha, iyalansu kuma yaya za su tafi makaranta. A taimaka shi mu zama lafiya.
Na'am.
Mama ya kamata jami'oyi na profesoshi su saya su kalli ya gudunmuwa da za ba primary da nazir da secondary da babban secondary, a ga da karatun canja karatun boko yayi. Amma karatun boko na da ne fa ma abibu ake yi, irin da turawa sun wuce mun shekara 50, shekara 60.
Subhanallah.
A yi primary ba wani sana'a ciki, a yi secondary ba wani sana'a, a je jami'a ba abin da yara suna na zube.
Sai gama jami'a bai komai ba.
Ya gama jami'a ma bai san komai ba, ya ci gyara bai kara. Mutum har yi digiri, kashe kuɗi, iyayen sun kashe kuɗi, a duba primary har nazir har abin nan, kuɗi Allah kai iyayen sun kashe abin da zai doso mina da talaka. Amma yara gama yana zaune, ko ya masa abin da ba shi ya dogara da gwamnati ba. Wace irin al'umma ne mu har yanzu ba ma wayewa? Wace irin al'umma ba mu da kishi ƴaƴanmu? Duk wanda ya fito da ƴaƴansa waje su yi katuka kashe biliyan, ya zo da ƴaƴan talakawan zai rayu. Akwai masa abin da za su samu zaman lafiya mana, akwai masa wanda za su samu ci gaba kasa mana. Mun kai, mun yana da yawa, mun kai Hindiya ne, muna da yawa, mun kai China ne.
Ko kaɗan.
To akwai yara da jami'oyin su ji tsoron Allah, su kikkiro yadda za a tsara. An koma makaranta kenan, amma makaranta haka za ta yi. Ya ce a kawo 1,000, gobe a ce 2,000, mutum yana neman abin da zai ci. Rigista 15,000, dubu kaza kaza ta yi. Amma an gama yara makansu ba san addinin ba, ya ba san bokun ba. Saboda haka dan Allah shugabanni kan abin nan, gwamnoni ku ji tsoron Allah, kuma minista na ilimi su ji tsoron Allah, su tsaya su gani yadda za a canja wannan tafiya. Turawa mu ba bayin su ba ne. Babu shakka sun yi wasu abun kirki, ba za a ce bature kawai ta zagin sa. Sun kamar tsara rayuwa da akwai albarka cikin wasu abubuwa, ba duka suka kawo mana shari ba, akwai alheri abubuwan da suka kawo mana. Dole mutum duk ko baka son sa, Allah ya ce la yajmannakum shana'an qaumi an la tajir. Sun kawo mana tsari wanda za mu iya karo akai a tsara karatun boko, yanda za a yi na lafiya, yanda na yi na gine-gine, yanda za a yi na rayuwa ci gaba a tsara. Amma mun shige da Afirka, Afirka ce kullum karatu da muke yi, kuma ga yara zakakure da yan baiwa da muke da su. Ina fata wannan koma makarantar za a tattauna jami'o'i da sauransu, kuma ministoci wanda akan wuraren da aka wakilta sa kan ilimi su ji tsoron Allah, su tattauna a yi wannan, a daina cutan bayan Allah, a duk wanda ba su iya ba za su sa su a makaranta suna ta cuci al'umma.
Na'am.
Ya Allah ka ba mu zaman lafiya, ka samu Allah ya samu cika da imani. Na'am.
Amin. Allah saka da alkhairi. Da fatan wanda mutane sun saurari nasiha da malai gabatar kuma za mu aiki da shi baki ɗaya. Malam, akwai tambayoyi da suka zo ta WhatsApp, za mu fara da su. Masu kallo, layin ma buɗe ke, za ku iya kira domin yin tambayoyin ku insha Allah ta'ala. Malam, shin tambayoyin suka zo ce: salamu alaikum warahmatullahi, Allah kare mana malaman sunna baki ɗaya. Malamin, tambaya ta ita ce ka yi ma mutane nasiha, musamman mutanen Maiduguri. Wai wani mutum ya fito mana yana ba da wani ruwa, mutum ya ayyana abin da yake damunsa a zuciya sai ya sha wannan ruwan, abubuwan za su warware. Kuma wannan mutum ba musulmi ba ne, har da cross ma a wuyansa da kuma katin da yake bayarwa. Wanda Allah ja hankalin mutane akan wannan.
Sha na abin da ke cutar mu kenan Malam Habib. Da musulunci na sunan ka baka karatu zaka sha wahala, baka gani koronan nan aka ce akwai gashi a cikin Qur'ani.
Subhanallah.
So ai wannan haukan ba musulmi nan ba sha nan. Qur'ani fa aka yada cewa koronan nan inda an buɗe Qur'ani an gan gashi a jike sha gashi duk da ka gan gashi shari ne, inda gashi ne kasanta ne, sai shari'a ce a share shi.
Na'am. Gaskiya.
Aka yi wannan hayaniyan. Izdan Allah mun gana kenan abin da suke yi. Maiduguri da sauran arewa ya kamata mu waye, mu saya mai abin da zai mana amfana, mu roki Allah, Allah ya kawo mana zaman lafiya da abubuwan da ake, Allah ya samu cika da imani. Kuma abubuwan da ya kamata mu saya mu yi abun kirki, Kuma gashi suna da jajircewa, gwamnan su ya tsaya na jaji dan Allah su dubi Allah nemo ilimi, a tsaya kuma akwai masa jinin kirki. Muna roko Allah, gwamna yadda ya tsaya jajirce an dawo da al'umma da wuraren da suke, to ya tara malamai Maiduguri na ya tsaya lalle a haɗa kansu su ba da ilimi addini ta ce wanda ba wani abin da a ciki. Yadda ya tsaya ya gan cewa ko ya koma wurin su suna noma, suna da an koya masa abubuwa. To in an tsara karatun boko, a tsara karatu addini, duk abin da ya gyara mana jahilci ne. Ka bari yara a zube a ringa amfani da su addini. Ana da malamai a Maiduguri, a sake kara malamai, a nuna masa addini manzo Allah fara ne yake, a bayyane yake, ba wani zuba da gini, ba wani tashi hankali, shan tashi a sai shi gwamnan kuma Allah ya taimake shi. Kuma yan wasu daina wannan ƙananan ba su ringa bi masu duba da wanda ba san abin da ake yi ba, ringa masu tasuniya. Musulmi ya doki wannan abu, me amfanin sa? Allah ne ƙwaya ɗayan shi ake bautawa. Waɗannan surkulle da wannan shirmin ba shi da amfani. Allah ya samu dace.
Amin, ma saka alkhairi. Malam ce assalamu alaikum warahmatullah. Malam, mijina ne yana yawan barazana da saki. Abu kaɗan idan ya haɗa mu sai ya ce na tafi, idan na gaji in tafi, ko kuma ya ce zai sake ni na je gaban sha wahala. Ana ya zama.
Aure bayan shi na ta yin barazana, aure zama na dindindin a nan duniya da lahira.
Na'am.
Aure kuma tausaya wanda kaunan juna. Bai kamata ba irin gargaya matan sai tausaya mata. Isan shi mai na haihuwa, ita mai yana da kanne suna haihuwa, isan cewa yana da kanne mahaifiyansa da kanne yansa da suke aure. Ji tsoron Allah shanin mata, kuma ringa kwanta masa hankali. Babu shakka mace ta yi ma wannan akwai narko, amma ba haka aka ce a ringa surutar da su akan zance saki saki ba. Su matan masu ji tsoron Allah. Yanzu za ka yi mamaki Malam Habib, mutane yanzu ba sa son aure, fasikanci suke yi da zawaren da suna ga masu da addini, ba su da kirki wallahi. Wata mareniya ta zo ta same ni shekaran jiya wancan, tana kuka, tunda ita mareniya ce, babansa ya mutu, wani kuma ba ta nan, tana da kanne sai take ce da su ta ci bashi dan 6,000 da wani abu. Wani bazawaran da ya zo yana neman shi ya je su hadu wajen hotel, ya yi zina da ita kafin biya ta kuɗin. Abin da ake ciki kenan. Sauraka ana firgita mata yanzu, tunda mata suna na wanda suka yi boko suna digiri da digiri ba su da aure, wanda suka yi shekara 30 babu aure, ƙananan yara wanda da kawai shekara 16 a aure su yanzu sun kai 20 babu aure. A canja rayuwa, a koma tunani mai kyau, a ta kara addu'a. Iyaye su yi hankuri da 'ya'yan da Allah ya ba su, su ta masa addu'a. Kuma mazajen su ji tsoron Allah da tada hankali cewa saki saki ba haka yake ba. Su mata kuma su yi hankuri da zaman take a wurin duki annuwan Allah yake. Allah ya samu dace.
Amin.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV 3.
Yawwa, Maman Sadiq.
Mama Sadiq, mai tambayan ki?
Ina tambaya ne akan sallah.
Bismillah.
Yawwa. Malam, misali mutum idan kafin ya sallah ya tada iƙama.
Na'am.
Yana cewa astaghfirullah astaghfirullah kafin ya tada iƙama, nan ba laifi ba ne?
Tayyib.
Sai kuma kan maganan tasbihi. Kaga mu kan mata muna aiki a cikin gida, wani sa'ilin muna sallar la'asar kuma ɗora girki haka.
Na'am.
Wani sa'ilin in na idar da sallah haka zan je ina kicin amma ina ci gaba da tasbihi, shi ma kan ba matsala. Tasbihin da zan yi bayan sallah shine nake tambaya a kai.
To za ki ji.
Ina gaishe da malam kuma.
To za ki ji bayani insha Allah, malam ansa.
Ina buƙatar addu'a da mu da ƴaƴan malam. Sama addu'a.
Allah ya ba Allah ya shirya da mu baki ɗaya da su.
Malam ce salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam, tambaya ta ita ce, na bai wa tela ɗinkin kayana, na haɗa mishi da kuɗin ɗinkin, sai bai ɗinka ba tsawon lokaci. Da na je shagon domin ga kayana sai na samu ko yanka ba a yi ba, sai na ɗauki kayan nawa da kuma wata atamfa na haɗa da ita saboda wannan kuɗin ɗinkin nawa. So malam, na tafi da shi tsawon lokaci mai akan cewa zai kawo min kuɗin ɗinki na ya karɓi wannan atamfan, bai dawo da shi ba. Gashi ni kuma ina buƙatan kuɗi na. Shin malam, zan iya sai da wannan atamfan domin ɗauki kuɗi na, ko kuma ya zan yi da atamfan nan maimakon kuɗin na da ke hannun shi? Allah mai da malam gida lafiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barka zuwa Africa TV 3.
Ya barka da
Na'am, wane ya kan layi?
Abubakar daga Maiduguri.
Malam Abubakar, mai tambayan ka?
Malam, tambaya na kan mu mun haifi Yara sun kai guda shida.
Na'am.
To biyu daga cikin su kiya ne.
Na'am.
Zai yi mu tsayar da wannan aihuwan haka? Shi ne tambaya na.
To insha Allah zaka ji bayani insha Allah.
Da fatan Allah mai gida malam da lafiya.
Amin amin ya Allah. Na malam, wancan mai tela da atamfa.
Bai kamata ya ɗauki doka hannunsa ba.
Na'am.
Ya ɗauki doka hannunsa.
Na'am.
Kayan da ya ɗauka ai ba na telan ba ne.
Gaskiya ne.
Da ya cuce ka, kai ma ka cuce wani. Saboda tun ban ba nasa ba ne.
Sai.
Tun da ya zalunce ka, kai kar ka zalunce wani mana.
Na'am.
Kamar na wannan tumfan ka ba mai shi a bashi, shi kuma ka nemo wajen hukumar su karɓi ma kayan kuɗin ka. Amma ka sayar da wannan, kai ma ka zama zalimi, ka san da ba kayansa ba ne.
Haƙƙi Na'am.
Babu shakka inda kayan nasa ne, ka ɗauka ka je wajen hukuma sayar a baka kayan ka, a daina ɗauka doka hannu.
Na'am. Allah saka.
Don ka ɗauka ya je kai kara cewa ka ɗauka fiye da haka, me zaka ce? Zai ya ce a tumba guda 10 ne, baka da shaida, baka da komai, shi ma sharri ba daidai ba ne malam.
Yanzu malam ya mai da wannan atamfa da Na Allah saka alkhairi.
Game da wannan tumba
Shi salamu alaikum warahmatullahi malam, Allah saka muku da alkhairi. Tambaya ta ita ce, shi malam mai hukuncin a tsaga wa mutum hannu a sa magani a matsayin maganin bindiga, kuma a ce sai ka yi kwana 3 baka yi wanka da sabulu ba?
tun ba sai in ba sihiri a ciki, duk abin da babu sihiri, babu suna aljanu, ba wani abu, maganin dai ana buƙata da bindiga da komai ne, in dai babu wani abu ba laifi.
Na'am.
Amma daman za a alwala a yi sallah ba laifi. Kuma zama abin da aka sa ba na sihiri ba ne, ba suna aljanu ba ne, ba wani surkulle ba ne, dai maganin na yayin sha itatuwa ba laifi.
Itatuwa ko sabo. Na'am. Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam, ina yini?
Barka zuwa Africa TV 3.
Sannu, ya gajiya aiki.
Alhamdulillah, wace ce akan layi?
Maimuna ne daga Abuja.
Malama Maimuna, mai tambayan ki?
Akwai wata ne a unguwarmu malam, sai ta zo suka rabu da mijinta, sai tana ba da magani. Amma tana ba da magani kamar aljanu ne suke zuwa, sai ta kira su sai su ba ta maganin da sai ka kawo dibino da zamzam, wai sai ta baka, sai addu'a sai a baka magani. Shi ne muke tambaya a kai.
To za ki ji bayani insha Allah.
To na sa mu addu'a dai da malam.
To Allah ya saka alkhairi.
Amin amin, mun gode.
Na'am. Malam ce assalamu alaikum warahmatullah. Malam, me maganin wasuwasi?
Shi ne kau da shi,
Na'am.
a zubar da shi, a tsaya akan gaskiya. Wasu wasu ya ma yawa, a zubar da shi.
Ya za zubar da shi malam?
Shi ne in duk abin da kake wasuwasi ka tsaya wannan wasuwasin kar ka masa biya. Misali, mutum na wasuwasi shi ya aji kayansa a wurin ka ko bai yi ba, ya tabbatar abin da yake ba daidai ba ne, ya zubar da shi. Wasuwasin ka bi shi zai taba lafiyan ka ma.
Subhanallah.
Shi an zubar da wasuwasi ake, wasuwasi mafi a wajen alwala, a wajen sallah, a ce ka yi alwala a kana wasuwasi baka yi ba, to ka saya cewa baka yin ba, shi ka yi sabo, to zai samu dama ya ringa ma. Ka ce na yi,
Na'am.
kar ka sake goyi ce na yi alwalan, ko baka yi ba Allah zai kama ka ba, shi ka ci gaba kan yakini. Shi ya sa ci da Allah ya ce ka.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka zuwa Africa TV.
Yawwa, barka ne.
Wane na kan layi?
Ni suna na Muhammad Awad daga Lagos.
Malam Muhammad, mai tambayan ka?
Yawa, tambaya na shine ina so a ɗan mun bayani game da haƙƙin maƙoci a musulunci.
To za ka ji bayani insha Allah. Ko tambaya?
A to shi kenan.
To mu kwana lafiya insha Allah, saka lafiya.
Tambaya na kenan. To ana saka.
Na'am. Malam ce assalamu alaikum warahmatullah. Tambaya ta ita ce, ina tare da matata, Allah ya azurta mu da 'ya'ya guda 3. Allah cikin ikon shi ya kuma ba mu, a wani lokaci sai kasance ban da kuɗi zan yanka ma yaron da muka haifa rago. So sai matan tana ta gaya mun baƙaƙen maganganu. Malam ya zai da wannan matan saboda bai yanka rago ba?
A yafe mata, a yafe mata, samu mutan kirki su nuna mata cewa ko addini ne baki da Allah ce ka shiga da iko, kuma yankan da ake ba nan ita ke ba, dan Allah ke yi.
Na'am. Ya salam.
Allah ce inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin.
Wannan yankan ba na mai jego ba ne, na Allah ka yankawa. Nama na aka ce an ba da kyauta, saura mai jego ita ci. Ba nasi ne ce da kuna mama ba mai jego.
Na'am.
Kasa Hausa na al'ada ne, an dan ba da wani ba mai jego don masu tanga zagi mutane.
Na'am.
Miji ba shi kuma shi mene kullum ya ne mutum ba shi an ce ba abin nan ba. Me na tashi hankali? Matan ana zuga su ne cewa wannan abin da ake yanka don su ne. Kuma wannan abu sha raba aure ma kai.
Subhanallah.
Sunna ce, ibada ake, ba naku ba ne, ba naku ba ne. Sai miji ya samu marhaba, bai samu kara zagi sa. To a yafe mata kuma nemo mutane kirki su mata nasiya.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Yace assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ina malam fata alkhairi. Allah mai da shi gida lafiya. Malam, tambaya ta ita ce menene hukuncin wanda yake sallah yana waiwaye?
Ba daidai ba ne wannan, gyarabawa ne akan mutanen kirki ma suna yi. Wanda bai man da hankali wajen sallah, sallah yana da haɗari fa. Shi sa ruwa Abu Dauda, wani zai gama sallah lada zai samu 1 bisa 10, wani zai samu 2 bisa 10, wanda zai samu bisa 100 na da wahala.
Subhanallah. Subhanallah.
Eh, saboda mutanen mutum zai sa ya gama sallah bai ma san me yake ba. Kuma ladan ba cike ake ma mutane ba, shi wanda ya yi yanda aka ce shi ya samu ladan baki ɗaya. Na'am.
To Allah saka alkhairi. Ce salamu alaikum, ina muku fata alkhairi. Ina tambaya malam, zikiri da ake yi na subhana rabbiyal azim sau nawa ya kamata a yi shi?
Gurgudu, amma kare gaza uku.
Na'am. To Allah sa.
Gurgudu, in kayi uku, in kayi biyar, in kayi shida, gurgudu.
Na'am, a cikin tambayar da suka zo mana ta waya akwai maman Sadiq take ce malam, wasu da suke yin astaghfirullah astaghfirullah kafin ta da iqama, malam ya hukunci wannan?
Ai ba wanda ya kama, an ce a tare kama ba wani abin da za a yi. Ne ana istighfar ya dace da wannan ba laifi, amma a cikin kama ba wannan magana. A cikin kama ba wanda ya sallama mana wannan mun yi wannan.
Na'am. Malam ta ce malam idan ta idar da sallah tasbih da ake bayan sallah wani lokaci zai manto ta ɗaura girki ko tana niƙa da sauransu, so za ta koma kicin tana yin wannan azkar ɗin.
Ai ba laifi. Shi an gama sallah ko ina za a yi zikirin, a cikin mota ne, a cikin tafiya ne.
Na'am.
Almuhim ko ina ka cika wannan ambaton Allah. Bakiyatu salihat ne inda malamai suke faɗa.
Na'am.
Aiki ne mai girma, askar bayan sallah.
To Allah saka alkhairi. Malam Abubakar daga jihar Borno Najeriya yake cewa yana da yara guda shida, biyu daga cikin su sikila ne. Shi malam za su iya tsaye da haihuwa haka?
Ai sai a tambayi likitoci in sun gwada cewa za a ci gaba da yin sa kuma yaran za su cutu, sha dakata. Saboda wanda yake da rai ake sai rayu, waɗannan kuma za a kawo su yi zama tashi hankali ya cuce su rayuwa, ba su rayu ba, ba su mutu ba, kagin ba wanda ya sa. Amma tambayi likitoci masu amana su gani dai haihuwa za a ci gaba da yi kuma cuta ne, su dakata abin da sa Allah ya sa albarka ciki.
Na'am.
Amma kansu yi gaban kansu ko su yi son zuciya.
Na'am. Malam ce salamu alaikum Africa TV, Malam Ahmad daga jihar Borno yake ce tambaya ta ita ce malam ya ma'aikaci wanda albashin shi na shekara ya kai zakka ya zai kenan?
Ya kai zaka shan tara su da ajiye sun suka kai shekara, shi zai lokaci za a kira mai kuɗi. Amma na baka 500,000 in ka yi zuwa shekara, kuɗi ne mai yawa. To amma albashi na an baka watan kafin watan mutum ka karasa ko ka cinye ko rabi, ka gan bai ka tara ba.
Ya kare.
Shi Allah sha'aninsa daban ne. Shi an tara kuɗin da shekaran ya kewaye baka bukatansa. Amma kuma kana lasawa, ai kai mafakiri ne. Sauraka ba zaka ba ne, shi dai ya cika shekara ya kai nisabi lannan ka ba da zaka.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malama Maimuna daga birnin tarayya Abuja take ce akwai wata mata da take ba da magani kamar da aljanu ne suke ba ta magani, sai ta ce a kawo ruwan zamzam da dabino sauransu sai ta a baka magani. Malam ya hukuncin zuwa wajen wannan mata?
Ba abin da ya hada Zamzam da aljanu. Shayatin ne, kariya suke yi. Sun fawo zance Zamzam ne don su rufe maku, bokaye ne. Maki Allah ne. Jinnu ba sa tare da mu. Jinnu sai su cuce mutane.
Na'am.
Sun yi wannan ne na kariya da 419. Zamzam da jinnu ba za su tafiya tare ba. Saboda haka 419 suke ma, ku guje ta, kar ku je gunta, kar ku sauraren ta. Boka ce. Allah ya kiyamu da sharrinta.
Amin, amin ya Allah. Malam ce salamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Malam da Allah ina da matsala da matana ne. Ya ce yau shekarar su 2 kenan tun da ya aure ta, amma duk lokacin da ya neme ta ba ta ba shi haɗin kai. Malam ya zai yi da wannan mata?
Sai a samu magabatan nata su shiga.
Auren da ma'aurata ba sa biya bukatan juna ba aure ba ne.
Mm.
Zaka cuce wani ne.
Mm.
Ita bai kamata ita ta yi wannan fitinan ba.
Mm.
Ai gidansu akwai abinci aka kawo ta. Matan da suke gan wani mafi yawa, shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, duk macen da aka nema mijin ya nema ta taki, to malaku za su ne mata.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne mace ta ringa wulaƙanta mijinta akan wannan.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Mm.
Allah ya samu dace.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barkan ku da aiki.
Barka dai, waye na kan layi?
Barkan ku da aiki malam, ina gaida malam.
Barka dai malam, yana ansa, waye ne?
Masha Allah, malam daga Yobe State, Musa Yakubu ne.
Malam Musa, mai tambayan ka?
Malam, tambaya na, wato akwai wata ƙungiya ce ta shigo nan tana raba mana abinci haka. To ƙungiyar da ko World Food ne ko me sunan ta dai, tana raba mana abinci dai haka, muna karɓa muna ci. Shine yana so na samu halaccin na tambayi halaccin wannan abinci. Wasu su ce ai taimakon arna ne, a ce kaza ne, maganganu dai yayi yawa a kai. To shine abin ya daure mun kai. Mu kuma sun raba mana wasu katuttuka haka dai, suna ba mu abinci, su dawa, su wake, su mai haka dai suna ba mu, muna karɓa dai muna ci. Malam, shine nake so na ce, amma dai bari ya kamata na yi nemi fatawa akan wannan abun tukunna mu ci gaba da karɓa.
Ina ne ake raba muku, wani gari?
Yobe.
A Yobe State, Bursari Local Government da
Eh?
Yobe.
A Yobe State ne.
To ku tambaye wani kamfani ne, wani mutum, ina daga ina ne ake kawo abinci, a tambaya ji.
To nan na Malam Musa, malam ya ce a tambaya me sunan wannan ƙungiya, domin ƙungiyoyin suna da yawa.
A tambaye ina ne daga ina ne ake kawo abincin, wani ƙungiya ne.
Insha Allah.
Na'am.
Malam ji, salamu alaikum, ina malam fatan alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, shin ya halatta a buɗe group na WhatsApp domin a riƙa a tara kuɗi ciki, yadda an tara sai a yi sadaka da ni Allah subhanahu wataala ya kai ladan zuwa ga mamaci? Kamar family ne haka, misali su buɗe group haka sai su dinga tara kuɗi, in kuɗi ya taru sai su yi wani aiki da shi, misali ƙila babansu, ɗan uwansu, ƙaninsu, whatever.
Wannan dai sun yi da kyakkyawan niyya ne, kar su yi bidiyoyi a ciki.
Mm. Mm.
Mana wannan kuɗin a yi wakfi a gina masallaci ko rijiya, Allah kai lada wajen families ko iyayensu, ba laifi.
Mm.
Amma kada zama kuma yayi wanda ya bayar a harare shi kuma sai ake gina wani kuma abu a ne daban. Amma an ce ne a hada dan Allah wanda mamaci ne da yan wanku da iyayenku ke to a ringa masa wakafi ba su yi ba, a gina masa masallaci ko a masa rijiya, ai ba laifi ba ne.
Ah. Na'am. To Allah saka da alkhairi. Malam Muhammad Awwal daga Lagos yake cewa malam da Allah a yi bayani akan hukuncin ko haƙƙin maƙoci a taƙaice.
Hakkin makoci na da ko arne ne ana so a ba hakkinsa, kar a cuce shi, kar a wahar da shi, ka tona masa shiri, kar a ha'ince shi.
Na'am.
Ko arne ne ka ba shi hakkinsa na zamantakewa, na taimakawa da kai masa agajin wani abu ya same shi.
Mm. To Allah saka alkhairi. Shina malam fatan alkhairi, tambaya ta ita ce, shi malam game da zakar shinkafa, yayin da mutum ya girbe shinkafar, daga buhu nawa ne zai fitar da zakkan, ko ya zai tashi lafiya?
Ba buhu ba ne, shi kwanon da ake auna.
Malam an waya. Assalamu alaikum rahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannu Dokta Habib, ina wuni?
Lafiya lau, barka zuwa Afirka TV.
Barka dai, ina yi wa malam sannu da dawowa.
To malam an sa wa shi kan layi?
Ni dai ce Maryam, don Allah kada ku gaji da ni, wannan Maryam da ni kira ko haɗa ni da malam wancan sati.
To malam Maryam, me tambayan yau?
To yanzu dai mun fara magana wannan lokaci ya ce kuma in ba da lamba na.
Na'am, kin bayar da lambar kuma an kira kan ba a same ki ba.
A'a, ya karɓi lambar nawa, daga nan sai nace to masu control na na rage da lambar. To na ji shuɗe, ban sani ba ko ya karɓa ko yaya ne.
Eh, malam ya karɓi lamban kuma ya ƙoƙari ya kira da lamban ki da lamban wata da an kira bi lamban ba su shiga ba.
Ba to ban dai gaskiya da tabbaci amma
Ni na tabbaci malam ya kira. Malam Maryam na nan? To ina ga layin nata a yanke. Na malam da shi tambayar suka zo mana, ya ce idan Allah mai yayi hukuncin mijin da yake zagin matarsa kuma yake mata wulaƙanci.
Wannan ba daidai ba ne, ba daidai ne aka kallon. Shi mun koma tarbiyya na son juna da ya fi ma juna, da auren zai sa albarka.
Na'am.
Amma wannan zaman da kowa ya cike da junansa, Kowa baya ga mutunci dan wansa, ba za a abin kirki ba. Suka gan sake sake yayi wa, ai kuna ganin yadda ake maku tambayoyi.
Na'am.
Kuma wallahi ba shi da wani amfani kuma.
Subhanallah.
Mace za ta tashi ta yi zabura cewa suke tamkar ta kuma ta yi nadama. Haka wani namiji yau ake kawo mu labari, wani ya yi ligima da matansa kusan shekara 2 kenan. Ya ce kar ta fita, ta fita ya sake ta.
Na'am.
Ita kuma ta fita. To tana waje yayin kusan shekara 2 yanzu ya fito kuma ya tawo wai a dawo da ita, shi bai fara ba.
Subhanallah. Inna lillahi.
Kuma tana gidan yayin ta fa. Shi ya abun ya motsa kuma ya da duk irin waɗannan rashin doka ne. Shi a zane shi idan yana saba ma Allah.
Na'am. Allah ya saka alkhairi. Wani ce salamu alaikum warahmatullah. Tambaya ta ita ce, ma'anan ita ce malam, hukuncin cacar Naijabet da ake yi, kuma ya hukuncin sauran irin wannan abubuwa da ake yi. Allah mai da malam gida lafiya.
Ni ba ma fahimci wannan tamam.
Wani betin ne ake malam, kaman irin cacin da ake mutane su sa kuɗi a ce wannan tim ne zai ci ball ko wannan ne ba zai ci ba. So in naka ya ci to akwai kuɗin za a baka.
Wannan ai shi ne cashen da shari'a hana. Wannan shi ne shari'a, mutum ya nisance shi.
Na'am.
Allah ya isa da waɗannan abubuwan da ya shiga sha'anin musulmi. Ka gan zancen bol. Na je wani kasan ma walima aka yi babba, wani bol da za a yi har tashi ake ta tafiya.
Inna lillahi.
Kuma arna ne ba ma sun san su ba. Ku tara na kuɗin ku yi rijiya, mutanen kawai suna buƙatar rijiya ma.
Na'am.
Domin nan wannan abu. Allah dai kiyaye malam.
To Allah saka alkhairi. Malce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malce ni ne ina da yan uwa waɗanda muke uwa ɗaya, kuma mahaifiyarmu tana raye, kuma ni ne ke ɗauke da nauyinta wanda ya danganci biyan kuɗin haya, ciyarwa da sauransu. Tana cikin gidan haya, sai na siya gidan da take ciki saboda sauƙaƙa ma kaina biyan kuɗin haya. Akwai wani akalla.
A'a, ni ce dai Maryam, mun gama magana, Malam Amar ne ko?
Na Malam Maryam.
To yayi, na gode malam, na karɓa.
To Allah saka alkhairi.
Na gode.
Na'am. Ce to yanzu a wannan gidan ya zama cikin magada kenan tunda na siya na ce ta zauna, ina neman ƙarin bayani.
Ban gane ba.
Mutum ne mahaifiyarsa tana zaune a gida, shi ke biya mata kuɗin haya. So sai ya samu yalwa sai ya siya wannan gidan. So sai ke magana cewa yanzu wannan gidan ya zama nasu ne gaba ɗaya, misali idan mahaifiyar ta rasu za a raba magada ne ko kuma a'a nashi ne.
A ai ba haka abu yake ba.
Bari an sa waya malam.
To.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka zuwa Africa TV 3.
Yawwa malam, barka da an yi lafiya.
Lafiya lau, wace ce akan layi?
Daga Potiskum ne, Hauwa Sani.
To bismillah.
Dan Allah malam, ina tambaya ne akan Hauwa Sani ne.
Eh malama Hauwa, muna jinki, ci gaba.
Da Allah malam, ina so na yi tambaya ne akan irin zaman makokin nan da mata suke yi in an yi rashi.
Na'am. Na'am.
Shine nake so na ji da Allah malam hukuncin abun a musulunci, kamar yadda in sun zauna malam za a zauna ne a yi ta maganganu da ba gaira ba dalili, su gulma sun yi. Kuma sannan malam wallahi mu kan ma kamar a nan jihohinmu yadda ake al'amarin akwai abin tausayi a ciki, saboda in an yi rasuwar ko gidan mai ƙaramin ƙarfi ne, za ka ga an je an taru a gidan, kuma sai ka ga ana zama a yi ta cin abinci, wata ma za ta zo da 'ya'yanta biyar, 'ya'yanta uku, kuma sinadaran abincin suna tafiya da su gidajensu, ba wani gudunmuwar su da za su kawo akan wannan al'amarin.
Na'am. To.
Shine nake so da Allah malam a ɗan yi faɗakarwa a 'yan uwanmu mata akan haka.
Na'am, to insha Allah, bismillah. Za ki ji bayani bismillah.
Na musta'an.
Malam, wancan da ya siya mahaifin shi gida.
A ita ba ta san cewa don ana zauna gida shi ya zama mallakan su ne? Domin yan wasu na zauna abu shi ya zama mallakan su ne, mallakan tasa ce ko nasa ne, waye ne, namiji ko mace ne wanda ya saya?
Namiji ne.
Naka ne. Shi dai kamar da shi cewa mahaifiyanka ta zama iya rayuwarsa, amma ba kowa a nusa shi din kana suka ba kowa ya zama nasa ya zama nasa, amma naka ne, mallakan ka ne.
Amma ya ce ya siya mata fa, ya mallaka mata.
Ya riga mallaka mata, ya magana ta kare.
In ya ce, in ya mallaka mata ya zama nata.
A wannan ya zama dukansu da ya sa ni to ta zauna ya rayuwa to nasa na, amma tun da ya ce ya bata to duk wanda yake cin gadon ta ya mallake ya shiga ciki. Wannan Na ji daɗi ka fito da magana haka. In dai har ya banda ka mata, to duk yan wansa duk suna da haƙƙi a ciki.
Insha Allah. In kawai ya ce ta zauna ne kuma na shi ne.
Ya ce ya zauna iya rayuwa ne, to wannan kayansa ne.
Na'am, Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Filin fatawa.
Na'am, wace ce?
Mama ne.
Na'am?
Maman Zainab daga Bauchi.
Maman Zainab, me tambayan ki?
Ina mawa malam fatan alkhairi.
Malam yana ansawa.
Tambaya na dai a kan sallah malam ya in ka sa on da haka, in an zo yin sallah ce wai dole ka ce ko ka tabbata on da wai mai tsafta ne.
A'a, Malama Zainab, ba mu ji komai ba.
Eh, in ka sa haka sai a ce wai in dole in ka zo sallah an cire.
A'a. Malama Zainab, maimaita Allah. Maman Zainab.
Ina ji.
Yanzu maimaita.
Nace in ka sa kamar a waya haka da fana, in ka zo sallah wai dole sai an cire.
Kai.
To shi ne nake son malam ya min ƙarin bayani a kai.
To za ki ji bayani insha Allah.
Kuma har ka tabbata yana da tsafta.
Na'am.
Ko irin farin ruwa in ka gani za ka iya yin sallah a haka ko kuma dole sai ka cire.
To za ki ji bayani insha Allah.
Tambaya na na biyu, malam yana so ya ban shawara ne a kan.
Akan mene?
Hello? Tambaya ta ta biyu.
Na'am.
Tambaya ta ta biyu.
Na'am.
Akan so ne sana tana iya akan ko mata.
Maman Zainab, layin ki ba kyau, maimaita, kin ce mene?
Eh, ina masa magana.
Maman Zainab, ki sake kira mu, layin ki kamar yana dan rawa, ba ma ji da kyau gaskiya. Da fatan za ki sake kira insha Allah.
Eh, ko ana kuna ji?
To faɗa mu ji yanzu, ko za mu ji?
Hello, kana ji?
Na'am, bismillah.
Nace ina so ma ɗan ban shawara ne, ina son yin sana'a, shi kuma baya so.
Na'am.
Kuma yana da iya ƙoƙarin shi gaskiya, amma to yanzu ya ce zai aure, kuma ban ɗaga hankali na ba akan yin auren, na ba shi goyon baya. Hello?
Na'am.
Hello?
Eh, muna jin ki Maman Zainab.
Bayani kuma ya ban shawarar da zan yi da ya zan yi da abin.
To insha Allah za ki ji bayani bi idnillah. Kwana lafiya.
To.
Malam daga Potiskum take ce hukuncin zaman makoki da ake malam aje a taro a gida ana cinye mutane abinci ana hirace hirace marasa amfani a sauransu malam.
Kan kala mafi yawa nan arewa shanu shan laito saya mana. Da abin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shan yi sabanin sa.
Subhanallah.
Shine tashi hankali. Kuma wanda ya sa manzo Allah ba zai jaja rayuwa ba.
Subhanallah.
Cewa manzo Allah ya ce wanda aka masu mutuwa ku yi abinci ku ba su, bai ce mu je mu ci abincin su ba.
Subhanallah.
Haka ya fara.
Sallallahu
Sun shagala da bakin ciki, sun shagala da rashin. A yi abinci a ba su. Bai ce su za su yi abinci mu je mu ci ba.
alaihi.
Shi amma da shi wajen biki yadda take fara ban da wannan kuma ga yi da mutane.
Subhanallah.
Ga gurma ga zagi mutane. In dai babban mutum ne ga kuma lazai mu an haɗu yan connection da wayoyi da kana karya. A zan kuma ba wajen makota ba ne biki za mai da shi.
Subhanallah.
Shagai mun su mata kuma zo su dinga gaishe gaishe na munafinci. Wanda an san su wanda ba san a ringa gaisuwa. Wannan abu ne ba kyau. Taziya ko ina ke taziya an dawo ko ina za a iya karɓi taziya ba sai a yi wannan abubuwan ba. Zai sa mu dace.
Amin ya Allah. Malam, Maman Zainab daga jihar Bauchin Najeriya take magana cewa wasu ce idan mace za ta yi sallah sai ta cire kayan ciki da ta sa, malabis dakhiliya.
In ba haka ba ne. Ba buƙata ko pant mata bari. Pant shi din tana tabbatar cewa akwai fusari ko nan mazi. Amma don ya dawo da ba wani abubuwa ciki ba ta yi sallah da su. Shi da akwai mazi ko fusari ko bayan gida.
Na'am.
Amma ban da wani ta yi sallah da komai. Saboda rutuba wannan ruwan da yake gaban mace ko ya taba ta mafi ringiya magana tsafta ce ba mai kyau ne ba wani abin nan.
Na'am. To Allah ya saka alkhairi. Na tambayar ta biyu take cewa wai tana so ta yi sana'a amma mijinta baya so. Gashi ya ɗauko maganar aure kuma daidai gwargwado ta ba shi haɗin kai ba ta da hankali ba.
So malam, tana so da ta yi sana'a nan amma yana ya za ta yi?
Ya lalashe shi, ya lalashe shi ya ji saboda akwai abin da ke ya hangira ne, amma ba sha da hankali ba.
Na'am.
Tun da ciyarwa hannunsa yake.
Aje kuma yana daidai gwargwado yana.
Eh, yana gurgudu kuma don me za a nemi kudaje na ciyarwa ne ta Allah shi sharif ya amince ma shi ke, amma tun da ciyarwa da maskuni ina nusa karin nafila ne, kar wannan neman wannan ziyada ya zama ya rushe auren da kansa.
To Allah saka alkhairi. Malam ce salamu alaikum, na malam fata alkhairi. Malam, menene hukuncin mijin da idan matarsa ta tambaye shi buƙata na wani abu da zai siya mata da kuɗi, sai bata a maimakon kuɗin da zai bata na siyan kayan miya, kuma akan cewa idan lokacin siyan kayan miya zai bata, in kuma lokacin ya sai ya ki bata.
Ban gane ba.
Alƙawari ke mata idan ta ce ya siya mata wani abu, misali ƙarshen wata zai bata kuɗin cefane, to sai bata wannan kuɗin akan cewa ƙarshen wata zai bata kuɗin cefanen ta cikakke, sai ƙarshen wata sai cire wannan kuɗin da ya siya mata wannan abu.
Yawan na ya zama yaudara kenan, bai kamata ya wannan yaudara ya ce baya ko ba zai bayar ma na me na yaudara. Ya ba da kuɗin cefa na ciro wannan, yaushe wannan kuɗin zai isa? Zai ji tsoron Allah da ya taimaka ta, taimake ta.
Na'am. Na Malam Musa daga Yobe, Malik ya ce akwai munazzama da suke zuwa suna ba su taimako na abinci, kayan abinci da sauransu. So ba su tabbatar, wasu kan ce wai munazzaman ba na musulmai ba ne, wasu kan ce a na musulmai ne. Malam, ya hukuncin cin wannan tallafi?
Yanzu sha'anin Maiduguri da wuraren da ruwa ya taba ko fitinan Boko Haram, Allah bai hana karɓi taimako ko ina ba.
Na'am.
Shi dai kara karɓan batan da suke kawowa. Sun zo ne su kada ganga su nuna maku yara ku yi rawa wannan ko a bari addinin Allah, wannan bai kamata ba. Amma agaji ko ina ko annun waye ya zo a kafiri na, amma ba gan sata aka yi ba, a'a, to sai ne suka zo su taimaka, ba laifi. Amma kar su canja maku akida da tunaninku.
Na'am, to Allah saka alkhairi. Malam ta tambaya ce akan jinin haila ne ya juya, da yana kwana 3 ne kwana 4, sai ya zamanto yanzu sai ya zo kwana 1 sai ya ɗauke, a wani lokaci ya kwana 3 sai kuma ya ɗauke, yana zuwa kaɗan kaɗan da sauransu. Malam, ya za ta yi?
A je wajen asibiti farko.
Kuma kalan jinin haila ne bai canja ba.
A je asibiti sha duba, za su sayin da za su tsara mata, amma tun da kalan jinin aladan ta saya, shi ya saya, saboda wannan canji canji baya hana wani abu. Amma ta tabbata ba ta sha magani, ba ta sha magani ko na alluran da take ba ta sha, to ta saya har zamani ginin izo ya saya.
Irin family planning ko wani abu. Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam, tambayoyin da muke da su a nan sun ƙare. Malam, me za a ce masu kallo a cikin minti 1 da rage? An ce mana sauran minti 1 rage a cikin shirin.
Inda za mu so yan wa wanda aka tambayi na Maiduguri wannan surkullen da wani ke yi, a dogar da Allah ya fi surkulle mutum kana da hankalinka a ya abun da ba daidai ba. Wani hadisi ya tabbata Muslim, wani sahabi ya zo ya ce ya Rasulallah, mun kusa da jahiliya, yanzu muka musulunta, akwai a cikin mu wanda suke zuwa wajen bokaye.
Na'am.
Manzo Allah ce kai kar ka tafi,
Ya salam.
kai da ka kawo labarin, kai kar ka tafi. Wanda kuma suke tafi a san yadda za a gaya masu, tun da lokacin suke kusa da kafirci ne.
Na'am.
Kuma dama lokacin kafirci abin da ake yi kenan, bi mutane sannu kuke. Tun da kai mutum kun gan yadda halaka yake yanzu, ba yanda za a yi abin da shara baya so a ringa wannan da ba daidai ba ne. Saboda haka duk wuraren da za a saba malakar mutum ya yi shi. Na fatan gane.
Na'am.
To abin da Allah baya so a nisance shi.
Na'am.
Allah ya samu dace.
Ya malam, Allah saka alkhairi, Allah mai da ku gida lafiya, ƙara lafiya malam, ya kuma tsare mana ku. Masu kallon kuma Allah saka muku da alkhairi, Allah tara mu baki ɗaya a ladan, ya amintar da mu, ya kare mu daga sharrin dukkan abin da ya halitta. Abu da abokan aiki na da suka taya na gabatar da shi nake cewa ku ci gaba kasancewa da Africa TV 3. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah.
رياض الجنة الخضراء بهاء، قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا